Salima.
Ni yanzu nake ji ashe akwai topic. Dama kun san yau ya dace kuma banda yau rana ne babba, dan ya rana ne ran da aka haifi shugaban matan halitta gaba ɗaya, Sayyida Zahra alaiha salam. Sannan a lokaci guda rana ne da aka haifi Imam Khomeini. Allah ya ƙara mishi yarda, Allah kuma ya saka mishi da alheri, don albarkacin gwagwarmaya da kuma sadaukar wanda ya yi, shi ne ma hasken da mu muka samu kenan. Don haka irin wannan munasaba ɗin nakan yi magana kan, zan yi magana kaɗan game da Imam, sannan kuma in yi magana kaɗan game da wani abu game da Sayyida Zahra, don ba zai yiwu ka yi magana komai da komai ba. So zan yi magana kaɗan game da Imam, sannan kuma in yi magana in ga wani irin darasi za mu iya koya daga rayuwar Imam da kuma rayuwar waɗanda suka yi gwagwarmaya tare da Imam a matsayin almajiran Imam. Sannan zan yi magana kan shi ma wasu abubuwa kaɗan daga cikin darasin da za mu iya koya wajen Sayyida Zahra, rayuwanta, don akwai abubuwan da ta koyar suna da yawa, amma zan yi magana kan kila abu guda biyu ne kawai game da abin irin darasin da za mu iya samu daga rayuwanta, wanda na san tun daga wannan program ɗin yau gashi za a yi, ko kuma in ce ana kan yi, sannan kuma za mu ji jawabin malam, sannan kuma gobe ma akwai malamin da zai yi magana, so za mu ji wasu ƙarin abubuwa. Sannan kuma banda haka nan akwai tattaunawa da wasu 'yan uwa za su yi, kamar dai ban dai san yadda zan ce, tattaunawa dai akan rayuwar Sayyida, janibobi daban-daban. Don haka ni zan yi magana akan wannan ne. So mun san cewa wato kafin Imam Khomeini, wanda Imam Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini, kun ji, wato jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kafin ya zo duniyan nan, kafin ko kuma in ce kafin gwagwarmayan shi ya fara gwagwarmaya ɗin, ko kuma in ce abin gwagwarmayan shi ya fito a sarari, an san cewa a duniya ana ma jin kunya, musulmi suna jin kunya su ce su musulmi ne. Dalili don an daɗe an riga an yi makirci, an shirya makirci ga musulmi shekaru ɗaruruwa. Wato sun gamu da bala'o'i bayan manzon Allah sallallahu alaihi ba da jimawa ba, kawai bala'o'i ne suka yi ta zuwa ga al'ummar musulmi. Kuma bala'o'in, abin takaici, wasu wanda mu ne muka ja da hannunmu, ko da yake mu ba mu rayu a lokacin ba, amma lalle musulmi suka ja ma kansu da hannunsu. Me ya kawo wannan bala'o'i din? Shine rashin bin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dalili dan shi manzon Allah sallallahu alaihi shine cikamakin annabawa, shine annabin ƙarshe, bayan shi ba wani annabin da zai zo. Sannan kuma inda a ce yanzu za a tambayi mutane, in za a tambayi mutum inda bai san cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi akwai waɗanda shi manzon Allah ya yi wasiya cewa in ba shi nan su za su ci gaba da fassara mana Alkur'ani. Don kun san menene Allah ta'ala ya ce game da manzon Allah sallallahu alaihi? Ya ce, mun aiko maka da Alkur'ani don ka bayyana ma mutane abin da muka aiko maka da shi. Kun ga ashe kenan akwai bukatan ba kawai Alkur'ani ana karantawa, akwai bukatan waɗanda za su yi bayani me ke cikin Alkur'ani, kuma su yi bayanin shi kuma ya dace da kowane zamani. Kuma kun ga tun da an ce manzo Allah shine manzo na ƙarshe, kuma musulunci shine addini na ƙarshe, wato shine na farko, shine na ƙarshe. Daga nan kuma ba wani littafin da zai zo. Kuma Allah ta'ala ya ce mana a cikin Alkur'ani ya bayyana komai, ba abin da ba a bayyana ba. To ya ne za a yi ka gane abin da aka bayyana? Dole akwai masu bayyana Alkur'ani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi, Allah ta'ala ya ce, na aiko ka ne don ka bayyana ma mutane abin da aka aiko musu da shi. Kun ga akwai ashe kenan cewa da aka yi manzon Allah shine manzon ƙarshe, kuma Alkur'ani littafin ƙarshe. To idan ba a samu masu bayyanawa ba, in yanzu da za ka ɗauki Alkur'ani, ko kuma amma baka ɗauka ba, ka yanzu musamman yanzu lokacin social media, idan ka shiga wuraren da ake ta Kamar misali, in ka shiga, mu a nan kenan, mutanen nan sun fi shiga Facebook. In ka shiga, ka yi ta jin shirme kala-kala kenan da sunan addini. Za ka ji, in ka gama jin wannan shirmen, me ke faruwa da wannan abu? In ka gama jin wannan shirmen da sunan addini, kana tafiya sai kuma ka ji wani yana wata magana. Wannan yana cin karo da wannan. Yana iya zama aya guda ɗaya ne, amma sai wannan ya fassara shi daban. Wannan ya ce shi malami ne, sai ya ce wannan aya yana nufin dama ne. A wannan, wato aya ɗin fa, wannan dai ayan, sai wani ya ce wannan ayan yana nufin hagu ne, sai wannan ya ce yana nufin sama ne, wannan ya ce yana nufin ƙasa ne, wannan ya ce birgiman tsallen kwaɗo ne, wannan ya ce birgiman hankaka ne. Kuma su rika rudar da mutane, ka kasa gane menene saƙon da Allah Ta'ala ke ƙoƙarin faɗi a ciki. Kaga irin haka nan ne, in ya zama cewa ba wa'anda Allah Ta'ala ya nufin za su ci gaba da nuna ma al'umma menene ma'anan Alkur'ani, wanda su wa'annan su ba za su bi son ransu ba, suna shiryar da mutane kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya shiryar da su. To in ya zama haka nan, zai zama mutane suna da hujja akan Allah ranar kiyama. Da za mu iya ce ma Allah, "Ya Allah, me yasa baka bar mana manzon Allah ba, ya zama zai rayu har zuwa ƙarshe, tun da zamanin shi ne har ƙarshen tashin duniya? Me yasa ba za a bar shi ba?" Inda a ce manzon Allah na nan sallallahu alaihi, ai shikenan, sai wanda zai bi manzon Allah zai bi manzon Allah, wanda da kuma zai kangare zai kangare ne. Wani ba zai ce wai ai ya ba mu fassara daban, wani kuma manzon Allah ya ba mu fassara, kai ka ba mu wani fassara daban ba. To mutum zai iya samun hujja akan Allah cewa me yasa ya zama haka ne, tunda yanzu ana fassara mana, zaka ga abu guda ɗaya ana ta ruɗar da jama'a, abinda wannan ya ce haramun ne, wannan ya ce halal ne, shine ma'anan sama, ƙasa, hagu, dama da sauransu dai haka ne. Ko wannan ya ce daidai ne, ko kuma yanzu ma an ma wuce nan ma, sai mutum ya hau mumbari ya ce wai addini, shi malamin addini ne, sai ka ga yana ta zage-zage, yana ta maganganun banza, yana zagin mutane, shi ba ma wa'azi yake yi ba. To kaga idan da a ce ba wa'anda Allah Ta'ala ya ce su ne za su ci gaba da shiryar da al'umma har zuwa ƙarshen duniya, to da mutane za su samu hujja akan Allah. Dan yanzu irin wannan hargitsin yana ma sa wasu ko su ma fita daga addini. Yana kuma sa wasu su ruɗu, su ma kasa gane menene ma addini din. Amma idan da ce haka nan ne, dama haka aka shirya ya zama, da sai mutum ya ce to shi lalle ai bai, to ba haka nan Allah Ta'ala ya shirya ba. Dama Allah Ta'ala, kamar yadda muka sha ji, Allah Ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah Ta'ala ya fi jin tausayin mu fiye da uwayen mu. Kun san, fiye da yadda uwa take jin tausayin yaron da take shayarwa. Don yaron da take shayarwa ya fi samun kulanta, ya fi samun tausayinta, don ya fi bukatanta. To Allah Ta'ala ya fi son mutane fiye da haka nan. Don kuma rahamar Allah, shi yasa Allah Ta'ala bai kyale mu ba, sai ya aiko da annabi bayan annabi, bayan cewa mun ɗauki alkawari a can dama za mu zo nan ne mu bauta wa Allah. Bautan nan yana nufin gaba ɗaya ba za mu yi komai ba sai abu da Allah Ta'ala ya ce. Amma sai Allah Ta'ala duk da haka nan ya san mun ɗauki alkawari, amma shi ya halicce mu, ya san mu masu mantuwa ne, ya san zuwa lokacin da aka haife mu muka girma za mu manta ma mun ɗauki wani alkawari. Sai yana aiko da annabi bayan annabi idan su zo su tunatar da mu wannan alkawarin. Sannan kuma daga ƙarshe aka aiko annabin ƙarshe, wanda shine manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi. Kuma da aka aiko shi sai ya zama cewa bayan aka ce kuma shine na ƙarshe, shine shugabansu, shine kuma na ƙarshe. Amma sai Allah Ta'ala bai bar mu haka nan ba. Sai Allah Ta'ala ya umarci manzon Allah da ya ce bayan akwai limamai 12 da za su ci gaba da shiryar da al'umma har zuwa ranar kiyama. Na ƙarshen su shine Imam Mahdi, wanda duk musulmi sun yi itifaki a kai. Za ka ga wannan ba a saɓani akan akwai Imam Mahdi. Ko mutum yana wanda mazhaba yake bi ba, kowane mazhaba yake bi, an dai san akwai Imam Mahdi. Tuntuni ma za ka ga iyayenmu suna ta maganan cewa Mahdi mai dogon zamani, Mahdi zai bayyana da sauransu. Wannan abu ne shahararre a cikin al'ummar musulmi cewa sun san wannan. Amma sauran an jahilce su. To, abin da ya sa na fara Wannan duk shimfiɗa nake yi don in faɗi irin bala'in da ya same mu, musulmi ne suka ja ma, mu ne muka ja ma kanmu. Da a ce mun bi yadda Allah Ta'ala ya ce ne, mun bi manzon Allah sallallahu alaihi, mun bi wasiyar manzon Allah, da duk bala'o'in da suka samu al'ummar musulmi, barin manzon Allah duniyar nan, da a ce an bi wannan wasiya ne, da haka bai faru ba. To kuma a taƙaice dama jarabawa Allah Ta'ala ya kawo mu duniya dan ya yi mana. Kamar yadda Allah ya jaraba al'umma da suka gabata kai da kamar yadda Allah Ta'ala ya jaraba Annabi Adam, ya jaraba Iblis kai da mala'iku akan Annabi Adam. Duk sauran mala'iku suka yi ma Annabi Adam sujada, amma Iblis ne ya ƙi sujada. To haka mutum shi ma ana jaraba shi ne. So da aka zo kan manzon Allah ma an jaraba mutane ne. An jaraba mutane jarabawa kala biyu. Na farko da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo ya fara kira, an jaraba mutane, wasu suka ci, wasu ba su ci ba. Wayanda ba su ci ba su suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wayanda kuma suka ci su ne wayanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To sai ya zama su ma wayanda suka yi imani sai aka jarabce su da su yarda da duk abin da manzon Allah ya ce musu, tunda manzon Allah, Allah Ta'ala ya ce duk abin da manzon Allah ya ba mu mu karɓa, duk abin da ya hana mu mu hannu daga gare shi. Sai Allah ya jarraba al'umma waɗanda suka ce sun yi imani, ya jarraba su da shugabancin waɗanda manzo Allah zai shugabantar, wanda za su ci gaba da nuna ma mutane, bayyana ma mutane menene ma'anan Alƙur'ani, menene addini, su ne za su ci gaba da shirya da al'umma har zuwa ranar kiyama. Sai ya jarraba mutane akan cewa gashi nan an faɗa, kaga sai mutum a ga za ka bi son ranka ne ko ba za ka bi son ranka ba. Kamar yadda aka ce lokacin da Iblis ya yi ma Allah tawaye ta hanyar ƙin sujada ga Annabi Adam, ya ce ma Allah, ya roki Allah, ya ce, "Ya Allah, ka bani duk wani umarni, duk wani abin da kake son yi zan yi, amma ban da ma wannan mutumin sujada, dan na fi shi." Sai Allah Ta'ala ya ce, "Ai ba kai za ka gaya mun menene za ka bauta mun da shi ba, ni ne zan gaya maka abin da nake son ka yi kenan, in ba ka yi kuma duk abin da ka yi ya zama ba shi da amfani." Ya kuma ƙi, ya yi taurin kai, ya ƙi ya yi ma Annabi Adam sujada, dan yana ganin ya fi shi. Kuma shi ne sai ya zama ya watsar da duk ayyukan shi. Alhali an ce da shi mai yawan ibada, wasu ma suna cewa har ma ibadan shi ma har mala'iku suna mamakin irin ibadan wannan bawan Allah. Koyaushe kawai shi ibada yake yi, amma akan ya ƙi bin Allah akan wannan umarni, sai shi ne Allah Ta'ala ya tsine mishi, ya kuma ya kore shi daga, tunda ya dage da taurin kai, ya kuma ƙi ya tuba. To irin wannan jarabawan aka yi ma al'umma. To kuma da ya sai zama mafi yawa ba su ci wannan jarabawan ba, tunda a yanzu ma da muke magana da yawa ba su ma gane wane ne Imam Ali ba. Sun ɗauka ɗaya ne daga cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su gane cewa a'a, bayan manzon Allah ya bar duniya ya ce ga wanda za a ci gaba da bi, bayan shi kuma akwai waɗanda ya ce za a bi, kuma bin su shine su ne suke tare da Alkur'ani, su za su fassara Alkur'ani. Inda ake suke fassara Alkur'ani, su suna fassarawa ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya fassara. Su ba faɗin son ransu. Abin da yasa ake samun rudani dan ko an ƙi ɗaukawa daga inda aka sani ne, sai ana ɗaukawa daga ko ina. Shi yasa ake ta samun rudani. Guda ɗaya a ce yana nufin abubuwa ne da yawa, kuma duk kowanne yana cin karo da juna. To, tun bayan barin manzon Allah duniya, wannan shimfiɗa ne na mutum ya gane cewa bala'i ya sauka wa al'umma tun bayan barin manzon Allah ne duniya sallallahu alaihi. To bala'o'i yau al'umma sun gamu da su a lokuta daban-daban daban-daban, har aka kai lokaci wannan zamanin namu, wanda kamar lokacin da Imam ya fara kira kenan, ya zo har ya zama cewa musulmi yana jin kunya ya ce wai shi musulmi ne. A cikin irin wannan halin, shi a lokacin da Imam ya fara kira, a lokacin da ya fara kira ma, mu nan duk ba ma wanda ya san labarin shi a duniya. Can inda yake ne kawai suka san labari. Lokacin da labarin shi ya fara fitowa, aka fara jin wani abu na faruwa, shine gab da ma Allah Ta'ala zai ba su nasara, shekara 1978, lokacin aka fara jin labari cewa, amma gwagwarmaya ne da aka daɗe ana yi, an yi shekaru kafin lokacin. So shi kuma Imam, ko da yake ba kamar yadda na ce zan faɗi kaɗan ne kawai game da rayuwar shi, tunda yau ne ranar haihuwar shi, a ranar haihuwar shi ya dace da na Sayyida Zahra.
Shi kuma Imam ya tsaya ne ya sadaukar da komai nashi, ya ɗauki shi kamar yadda wani yake faɗi cewa Imam yana da zuciya guda ɗaya. Sai ya ɗauki zuciyar nan ya ba Allah. Sai Allah Ta'ala ya tara zukatan bayin Allah ya ba shi. Tunda shi ya bayar da zuciyar shi ƙwara ɗaya, ya bayar ga Allah. Ya sadaukar, aka kashe ɗan shi, aka kore shi daga ƙasan. Ba irin an fa an ma tsare shi kafin a kore shi, sannan bayan tsare shi ya ci gaba da abin da yake yi. Duk da haka nan suka ga dai tunda ba zai bari ba, suka kore shi daga ƙasan. Yana can ma inda suka kore shi shekara 15 ba shi a ƙasan. Duk da cewa abin nan sun, tunda sun ce, duk da cewa an kore shi, ba su ƙyale shi ba, suka bi shi nan, suka yi ta takura mishi, takura kala kala, wanda yanzu lokaci ba zai ba da dama duk wannan faɗa ba. Da yake ni ina son fito da darasin da za mu koya ne, mu a matsayin mu da muka ce mu ma muna gwagwarmaya irin na Imam. Wane darasi za mu koya daga nan? Sai zama cewa shekara 15 Imam ba shi a cikin ƙasa. Kuma amma duk da haka saƙon shi, saƙon Imam yana zuwa ga almajiran shi, ba kawai almajiran shi, yana zuwa ga sauran al'umma. Kuma su almajiran shi, ya samu almajirai bayin Allah na gargaru, ba masu da yawa, ya dan ina da na ji duka duka waɗanda suke aiki sosai ba su wuce kamar mutum 1000 ba ma. Waɗanda suke aiki ba ji ba gani ba su wuce 1000 ba cikin mutane miliyan a lokacin 30 da wani abu. Su ba su wuce mutum 1000 ba. Wasu su ma suna cikin kurkuku. Wasu ma ba su fito a kurkukun ba sai da Allah Ta'ala ya ba Imam nasara. Mutane suka je suka buɗe ƙofofin firisononi, mutane suka fita. Lokacin su suka fita. Wasu sun yi shekara da shekaru, wasu tun da aka tsare Imam su ma, tun da aka kori Imam su ma suna cikin kurkuku ne. Wasu kuma da 'yan kalilan da suke waje su suka yi ta zuwa a bakin ransu suna ƙoƙarin isar da saƙon Imam zuwa ga al'umma, zuwa ga sauran almajiran shi da kuma zuwa ga al'umma. Sannan kuma shi Imam ma a inda yake, a inda yake aka kore shi, dan ba gudun hijira, a'a, koran shi aka yi. An ɗauke shi ne daga gida cikin dare, aka sa shi a mota, aka kai shi Tehran, aka sa shi a jirgi, aka fita da shi ƙasa, aka ce aka je aka wurga shi a Turkiya, wai an kore shi daga ƙasa. Da haka inda Imam yake, shi ma yana aikowa da saƙonni. A lokacin saƙonnin ba shi da sauƙi irin na yanzu. Kaset ne, wanda wasu kuma da dama kitsa shi sai su naɗa shi a cikin fara, ko kuma in za a aiko da shi ne ta hanyar post, wanda yanzu ma post ma ba yana aiki sosai a nan ba yanzu. A wasu wurare post ne yana aiki, wato za ka rubuta sauransu da sauransu. To amma ko tuntuni ma da ake buƙata nan ba a yayi, wato irin da ya mutu, komai dama ya hargitse a wannan ƙasa. To haka sai su ɗauka Imam yana, lokacin da Imam yake Iraq, dan ya fi daɗewa a Iraq, a Turkiya bai abin nan, in yayi magana sai a naɗa shi a cikin wannan, a cikin kaset, sai a je da shi Lebanon, wata ƙasa kuma kenan. Dan kada daga nan duk abin da ke shigowa daga Iraq, da yake sun san Imam na nan, suna sa ido sosai. Sai a je da shi Lebanon, daga Lebanon sai a shigo da shi. Kaga wanda ke zuwa daga Lebanon ba za su yi taɓa tunanin Imam ne ya ba da sako a shigo da shi ba. To amma wa'annan kasetocin ko a bakin ran almajiran Imam suke zuwa da shi ƙauyuka, garuruwa, su sa ma mutane su ji. Idan aka ganka da shi, to a bakin ranka su 'yan SAVAK, 'yan security kenan, irin 'yan SS kenan, za su kama ka su yi ta azabtar da kai. Kuma azabtarwan har da cire kumba, har da sa, me yake da suna, irin abin da ake cire kusa ɗin nan, a cire kumban mutum, a cire na hannu, a cire na kafa, a riƙa shan sigari ana ƙonawa a jikin mutum har sai ya mutu, duk jikin shi ba inda zai iya taɓawa sai ga ƙuna. Sannan a shimfiɗa shi a kan abin lantarki, a kunna lantarki. Azabtarwa kala-kala, wani har ma shi kenan daga nan suka yi shahada. Amma a bakin ran kuma, a bakin kuma ran mutum, kuma suna ma yanke hukunci su ce sun kashe mutum. Yana kulla makirci ga Shah. Shah shine sarkin Iran a lokacin. Amma duk da haka almajiran nan suna iya ƙin zuwa da kaset, su ce gaskiya yana da haɗari, gara a tsare jini, don haka sai su ƙi zuwa da kaset ɗin, su ce bari su je su yi magana. Amma da yake sun san maganan Imam daga zuciya yake zuwa ya shiga zuciya, Sun san maganar Imam ya fi nasu, don haka suna a bakin duk wannan wahala ɗin, kuma za a iya kashe su, suke kutsawa da saƙon Imam zuwa ga al'umma. Shi ya sa ma mutane da yawa suka fahimci menene kiran da Imam yake yi, kuma suka amsa kira ɗin, kuma shi ya sa muka ga abin da muka gani a Iran a lokacin. Wato yanzu muna iya gani a bidiyo, in an nuna maka za ka gani, za ka ga a bidiyo abin da ya faru. Mutane kawai sai Allah a hankali, dan ran da za a fitar da Imam daga ƙasa, wani ɗan security na cewa, to kai yanzu abu nan, duk wasu mutanenka an kama su an sa su a kurkuku, wane ne zai taimake ka? Sai Imam ya ce, ai wayanda za su taimake ni, wasu yau ɗin nan aka haife su, ran da za a fitar da shi daga ƙasan. Ya ce wasu kuma suna nan ƙananan yara, wasu har yanzu suna cikin cikin uwansu, su ne za su taimake ni. Kuma abin da ya faru kenan lokacin da Imam aka zuwa 1979, lokacin da Allah, ko kuma ce da takwas, lokacin da muka fara ganin hotunan 'yan uwa na Iran din akan tituna suna "Allahu Akbar, mutuwa ga Shah, mutuwa", yadda muke cewa mutuwa ga Buhari nan, mutuwa ga Buhari, suna mutuwa ga Shah, mutuwa ga Shah. Lokacin da muka fara ganin wayannan hotuna din, to za ka ga yara ne, mafi yawansu 'yan shekara 10 ne mafi yawa. Da kaɗan za ka ga 'yan shekara 10 da 'yan shekara 20 da wani abu. Ɗaya ɗaya kake gani manya masu farin gemu a cikinsu ko farin gashi. Ɗaya ɗaya kake gani. Kaga maganar Imam ya zo ya tabbata. Amma da menene? Da ƙoƙarin wayannan bayin Allah wanda Imam, wanda su ne almajiran Imam, wanda suka sadaukar da yawansu ma, wasu ba su gama nasaran ba, da yawansu an kashe su, da yawansu suna ma cikin kurkuku zuwa lokacin da Allah Ta'ala ya ba da nasara ɗin, addinin ya tabbata. To a nan abin da ya sa na kawo wannan, dan ni na ga cewa wato just shekara 6 malam ya yi a kurkuku, amma cikin shekara ɗaya ma za ka iya ganin hargitsi sosai a cikin 'yan uwa. Har ma zai kai ga cewa har a sa a tura wani maganan malam, mutum ya ce, ai wannan maganan na da ne, ba na yanzu ba ne. Ai ko malam ma yanzu in ya zo zai canza yanayin shi, zai ga salo ya canza. Tunda ka ga yanzu an kashe mutanen da ba taɓa kashewa, an yi dabbanci, kai ba dabbanci ba, dabbobi ku yi haƙuri, dan za su ce na cuce su. Dan ku abin da su Buhari suka yi ya fi dabbanci abin da suka yi. Ai ba dabba ba zai yi wannan ba, dabba yana kashe ne don ya ci abinci. Kuma dabba ma in ma ba don ya ci abinci ba, dai sai ka bashi tsoro ko ka bashi, ka nemi ka yi mishi wani abu, yana ganin kamar za ka kashe shi, shine zai yi wannan. Kuma a duniya ba mu taɓa sanin wanda ya yi wannan dabba, wannan, me ake ce ma, ban san yadda zan ce mishi ba. Wannan wahashiya, brutality, ni ban san yadda zan ce shi da shi da Hausa ba. Wato wani irin abu ne wanda yake ko dabba ma ba sa yi. Shi haka kawai daga zuwa abin da ya fara yi kenan. Ba ma sai da wani abu ya faru ba, da yake an riga an bashi aikin yi, su azzalumai na duniya sun ce ga abin da zai yi, in bai yi ba ma ba za su bashi mulki ba. To dan wannan lokacin shekara 6 kawai, kai ba ma kai, ai shekara 6 aka yi. To amma ba yi shekara 6n ba, kawai cikin shekara 1, shekara 2, wasu har sun fara shirme. Na sha faɗin wannan, mun haɗu da wasu ce a sun fara shirme, ko a slogan ma, "We are not terrorists, we are law abiding, we are Nigerians." Kuma idan wasu suka faɗa suka ce kar ku faɗi wannan, ba haka nan bane, sai su ce a'a, ai mun fi abin, ai yanzu komai ya canza. In ma ko maganan malam aka sa ne, sai mutum ya ce ai idan ai da malam ɗin ma zai dawo, ai zai canza salo ne, ai gashi ana ta kisa. An fara samun wasu fa cikin 'yan uwa masu cewa suna da wila'a, suna bin iyalan gidan manzon Allah, suna bin Imam Hussein. In kana bin manzon Allah, ka san wahalan da manzon Allah ya sha? Ka san a yaƙin Uhud, ka san cewa an buga ma manzon Allah kwalkwali a kan shi, har ma ya zama cewa kusa ɗin da wani bawan Allah ya zo zai cire, da ya yi ƙoƙarin cire wani, haƙorin shi ɗaya ya fita. Da ya sake ƙoƙarin cire wani, haƙorin shi ɗaya ya fita. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi, dan tsananin raunin da aka ji mishi, ya kasa tashi ma ya yi sallah. A zaune ya yi sallan azuhur da la'asar. Ka san da wannan? To ka gani in da jinin da ke da tsada, jinin manzo Allah bai fi na duk duniya, duk halitta ba tsada ba? Ya fi tsada ko bai fi tsada ba? Ina son ji daga gare ku. To in dai Zai zube don addini ya tabbata. Kai ne jinin wane ne? Kai wane jini kake da shi? Sannan kuma kai me ya maishe ka mabiyin Ahlul Bait? Ba dan kana bi Imam Hussein da ya dage ya sadaukar da yaran shi da yaran 'yan uwan shi, kuma wayanda da sahabban shi da suka dage tare da shi, su ma suka sadaukar da komai nasu, su ma har da yaransu a nan fagen Karbala. Ba shi yasa yanzu addini ya wanzu ba? Inda a ce Imam Hussein ya sallama ma azzalumai, da yanzu muna nan muna tafi, muna rawa a cikin coci, cocina da za mu ce ma masallatai, ko ba haka nan ba ne? Abin da nake cewa ko shine cewa da ba dan wannan sadaukarwa din ba, muna iya ganin abin da ya samu addinin da addinin Annabi Musa, addinin Annabi Musa da addinin Annabi Isa da duk sauran annabawa musulunci ne. Musulunci da ma'anan yin ma Allah surrender ne, don ma'anan musulunci yana nufin ka yi ma Allah surrender. Wato ka yi ma Allah, ka ce, "Ya Allah, duk abin da ka ce kawai shi zan yi." Ya zama abin da Allah ya ce ka yi shine ma'anan ma musulunci. In ka ji an ce Islam, ma'anan Islam shine sallamawa. Wasu suna cewa Islam na nufin peace, yana nufin, ban dai san yadda zan ce, aminci ko rashin zaman lafiya. To lalle ba abin da yake nufi ba kenan. Duk da cewa musulunci, in ka yi musulunci shine za ka samu zaman lafiya tsakaninka da Ubangijin da ya halicce ka, tsakaninka da dabbobi, tsakaninka da sauran halittu da sauran mutane, shine za a samu zaman lafiya. To amma ba shine ma'anan shi, daga sallamawa ne. Islam yana nufin sallamawa, yin ma Allah surrender, kamar ka ce, "Ya Allah, ga ni nan, ga wuyana, sai duk a sai abin da ka ce in yi, abin da ka ce in yi kawai zan yi." To muna iya gani addinin annaba tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Isa, har zuwa ga manzon Allah, addini ɗaya ne, ba wani addini ne daban-daban ba. Allah ɗaya ne, addini kuma ɗaya. Amma kasantuwan cewa to yau da kullum ne aka canza addini, amma da yake Allah Ta'ala bai yi alkawarin kare wa'ancan littattafai da ya aiko daga farko ba, amma a wannan sai Allah Ta'ala ya ce mu ne muka saukar da tunatarwa, Alkur'ani kenan, mu ne kuma za mu kare Alkur'ani. Shi yasa ma ya zama Alkur'ani na nan kamar yadda Allah Ta'ala ya saukar da shi tun lokacin manzon Allah har yanzu ba iya canza Alkur'ani ba. To dalili don Allah Ta'ala ya yi alkawari, kuma ba wanda zai iya canza Alkur'ani har zuwa ranar kiyama, ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa ma ya zama, amma da ba dan haka ba, abin da ya samu wa'annan al'ummai da suka gabata ya samu al'umman nan, na cewa mutanen sun canza, mutanen sun ƙoƙarin shigowa da abubuwa daban-daban wanda ba yana cikin addinin ba. Kuma a yanzu in ka ciki maganan addinin tsantsa, sai wani ya ce maka, "Ai ka kawo sabon abu." Sai addini ya koma shine bako, ba abin da mutane ke yi ba. Sai ya zama abin da ka ce wanda lalle shine addini din, sai a ce ba shi ba ne. To don haka wato abin da nake ƙoƙarin wanda ya kawo wannan magana shine cewa da na yi kyakkyawan misali da za mu ɗauka daga almajiran Imam da rayuwar Imam shine na farko na rayuwar Imam. Imam ya tsaya ya sadaukar da komai a tafarkin Allah. Kuma ko da kai baka yi zamani da Imam ba, alhamdulillah mun yi zamani da Imam. Ko da kai baka yi zamani da Imam ba, ko kuma a lokacin kai baka san Imam ba, even though ka yi zamani da shi, amma baka san komai game da shi ba, sai daga baya Allah ya fahimtar da kai. Yanzu akwai zantukan Imam, Imam Khomeini kenan, akwai zantukan Imam a rubuce, a audio da video, za ka iya ji, kuma ana ma fassarawa. Za ka iya ji, ka ji irin tafarkin da yake biye da shi, irin tafarkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Kuma irin wannan tafarkin ne, irin wannan tafarkin da manzon Allah ya bi shine shi ma ya bi, shi yasa ma ya zama addini, sai addini ya tabbata. Sai ya zama cewa wato duk ya sadaukar da rayuwar shi da kuma waɗanda suka yarda da suka karɓi kiran shi da gaskiya, sun sadaukar da komai don addinin Allah ya tabbata. Shine albarkacin wannan sadaukarwa shine yanzu su suke ci, waɗanda suke ƙasan yanzu su suke cin wannan albarkacin. Kuma ko mu ma da muke daga nesa, Mun samu wannan albarkacin, tunda yanzu albarkacin wannan za mu iya ba da misali. Da sukan ce addini ai ba zai yiwu ba, ai lokaci ya riga ya wuce, ba zai yiwu addini ya tabbata a wannan zamani ba. Ai zamanin Manzon Allah lokacin raƙuma ne da jakuna da alfadarai da menene, yanzu ba zai yiwu a kawo wannan zamani a ce wai yanzu addini za a bi ba, yanzu lokaci ya canza. Wasu suna cewa haka, amma tabbatan shi a wannan wajen a tare da ƙarƙashin jagorancin Imam da gwagwarmayan da Imam ya yi, wannan ya ƙarfafa mana gwiwa cewa a wannan zamanin ma addini zai iya tabbata ya kuma tafiyar da al'umma kamar yadda ya tafiyar da shi lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma mu yanzu abin da ya kamata mu, darasin da ya kamata mu koya shine cewa mu a matsayin mu na almajirai, almajiran da suka amsa kira, darasin da za mu koya shine darasin yadda su almajiran Imam lokacin da aka kori Imam daga ƙasan, ba ma fashi a ce a cikin ƙasan. Kuma aikowa da saƙo yana da wahala, kuma shigar da shi cikin al'umma ɗin yana da wahala. Amma kuma za a iya, kuma in kana riƙe da shi, kana sauraron koyaushe aka kama ka da shi, wato za a iya abin nan kawo ƙarshen rayuwanka na duniyan nan. Amma duk da haka wayannan bayin Allah suka ɗauki wannan, suka yi ta kutsawa ko ina suna shigar da saƙon, ba su yi ƙoƙarin surka saƙon ba. Mu kuma darasin da abin da muka gani lokacin waƙiya malam na tsare shi ne, an yi ƙoƙarin a surka saƙon. Ba kowa da kowa ba, amma wasu sun yi da dama daga wayanda suka nemi su surka saƙon su ce yanzu ashe wai mun yarda da azzalumai. Ashe azzalumai yanzu, ashe mun yarda su ne shugabanninmu. Ashe littafin su ma mun yarda da shi. Ko su ne, mun yarda, za ka ji wani yana cewa ai we are law abiding. Which law? Yes, we are law abiding, but the laws of Allah. Yes, da gaske ne, mu masu bin doka ne, amma dokan wa muke bi? Dokan Allah. Duk dokan da ya saba ma na Allah ba mu ba shi. Amma in ka fito ka zo kan titi kana ce we are law abiding, me kake nufi? Kana ƙoƙarin ka ce ma azzalumai kana bin dokan su, wanda dokan kuma ya saba ma na Allah. To in haka nan ne, me yasa aka gamu da bala'in da aka gamu da? Inda kana bin dokan su ne, ai da suna ji da kai ne ma. Da mun samu bala'in nan, da yanzu masoyanmu da yawa da aka kashe, da yanzu an kashe su. Da tsangwaman da aka, yanzu ma muna zaune a nan suna iya kawo mana hari. Ko a yanzu ma muna magana nan, muna jin labarin 'yan uwanmu a Kano, wai an je an kai musu hari akan mauludin Sayyida Zahra. Da haka mu ma muna nan za su iya kawo mana hari. To inda a ce mun yarda da azzalumai ne, mun yarda da dokokin da suka saba ma Allah, za su yi mana haka nan? To kuma hanyar tsiran mu duniya da lahira shine mu kangare ma duk dokan da ya saba mana na Allah. Mu kangare ma duk mai tafiyar da shi. Sannan mu mai da wila'an mu ga Allah, ga Manzon Allah. Duk abin da zai same mu, mu dogara ga Allah. In ma ba mu yi ba, to idan muka koma zuwa lahira, tsakanin mu da jahannama, to mutuwa ne. Kana mutuwa, wallahi zaka gano kuranka. Iyakan wahalan a nan ne. Iyakan wahalan nan suke da ikon su yi mana, su cutar da mu a jikinmu, su wahalar da mu, su azabtar da mu, su kashe mu, amma ba su da iko a rayuwarmu a lahira. Kuma in ka ƙi ka sha wahalan duniyan nan, za ka je ka sha na lahira. Don haka mu abin da ya hau kanmu, darasin da za mu ɗauka shine Imam sadaukarwar da ya yi da mabiyan shi suka dage aka azabtar da su. Yanzu don Allah irin wannan nau'in azaban da nake ba ku labari, mu ma nan an yi ma wasu 'yan uwa, wasu an kakkarya musu, sai a kama mutum a karya mishi kashi, a azabtar da shi hanyoyi daban-daban. Amma ni ban ji labarin wani da aka cire mishi kumba yana ji yana gani ba. Amma akalla sun yi, kuma nan gaba ma za su yi, ma ba su yi ba, za su yi ne. Dama malam ya ce mana tun farko, mu bai ɓoye mana ba, ya ce mana wannan hanya akwai wahala. Da zaran ka ce za ka bi hanyar Allah, to sai ka gamu da bala'i. Kuma lalle haka nan ne. Tun farkon kiran da malam ya yi, tun Funtua Declaration, wannan shelar Funtua ɗin nan, tun da aka yi ana yi, ko tun cikin 80 ɗin mutane da yawa ne ba su sani ba. Ba waƙi'an Sokoto shine na farko ba, akwai waƙi'an da ya faru kafin waƙi'an Sokoto. Kuma wannan ya faru ne akan mu, akan ni da wasu sisters. Ko kuma in ce ni da wata sister, mu biyu ne muka je wa'azi, wannan waƙi'an ya faru na Malumfashi. Nakan gaya ma wasu haka ne. A Malumfashi abin ya faru, sai dai da yake abin nan da yawan mutane ba su san wannan ba ne.
To amma kaga 80 kenan fa, kuma 80 aka yi Islam Only demonstration ɗin da aka yi, fitowa aka yi bara'a. 80 ne. To muna yin bara'a, azaba ya fara bin mu. 81 aka yi waƙi'an Sokoto, wanda ya kai ga aka tsare malam shekara 4 a kurkuku da wasu 'yan uwa. Kun ga, wato mun ga abin da malam ke gaya mana ya tabbata. Ya ce dama in mun ce za mu fito mu bi Allah, za mu sha wahala. So ko da muka amsa kiran, mun amsa ne akan cewa mun san abin da za mu gamu da. Har ma ake bayanin da malam ke mana, in ma muka ga wahalhalun ba su zo ba, to yana nufin ba akan hanya muke ba. So ba ana guje ma wahala ba ne. In kana son ka guje ma wahalan lahira, dole ka daure da na duniyan nan. Kuma lalle ka ce za ka bi Allah, ko kan dutse ka je, ko cikin kogo ka shiga, cikin kungurmin daji, ko tun a da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ya aiki munafiki ko kafiri ya cutar da kai. Da haka ba za ka iya guje ma wahala ba na duniya, wai in dan ka samu dama shine, ai shine jarabawa, shine jarabawan da Allah ta'ala ya kawo mu duniya domin shi. Of course, ba kowa ne za a sa a kurkuku ba, ba kowa za a kashe ba, amma ya kamata ya zama duk inda kana da ikhlasi, ya zama kai kana son ma ya zama kai kana cikin waɗanda aka yi amfani da jininka ne ko wani abu naka ko a wahalar da kai a tafarkin Allah don ka samu babban rabo a lahira. To kun ga wannan kenan. Tunda an samu matsalan bata lokaci da yawa, bari in je gaba. Wannan kenan. Muna roƙon Allah, Allah ta'ala ya saka ma Imam da alheri, ya ƙara mishi daraja, ya saka mishi da kyakkyawan, ba kuma a nan ba, kowa koyaushe in mun yi addu'a, shi muka sa Imam muna mishi addu'a don albarkacin gwagwarmayan shi, shine ma mu ma muka ci. Sannan kuma alhamdulillah, bayan da Imam ya, Allah ta'ala ya, Imam ya yi wafati, an gode ma Allah, sai ya zama wanda ya zama shugaban al'umma bayan wannan ya Sayyid Khamenei, shi ma sai ya bi tafarkin irin na Imam. Kuma irin wahalan da Imam ya sha, shi ma yana kan sha. Irin matsalolin da malam ke samu a nan, shi ma yana nan yana samu. Sai ya ce a yi abu, za ka ga abubuwa, an kun ga abubuwa yana suna tafiya ba yadda ya kamata ba a can. Munafukai da miyagu da masu raunin imani duk su suke jawo wayannan matsalar. Kuma yadda Imam yake fuskanta, yadda Imam ya fuskanta a lokacin da yake duniya na, haka Sayyid Khamenei shi ma yake fuskanta. Yadda kuka san matsalolin da ake ba malam, su ɗan kuma dama an ce almajiran shi za su ba shi matsala. Matsalolin da ake ba shi, to shi ma Sayyid Khamenei ana ba shi, an kuma ba Imam, kamar yadda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ba Shehu Usman Dan Fodiyo. Dan haka duk wanda ya ce zai bi wannan hanyar sai ya sha wahala. Ba ka guje ma wahala, an fa hanyar nan za ka bi. Amma in ka ga kana jin tsoro ko ka gaji, abin da ya fi maka, akwai wasu da muka fara harkar nan da su, daga farko da suka gaji sai suka ɗan koma gefe. Amma suna mana fatan alheri, don wasu mun haɗu da su ma sukan ce, "Kai, wallahi mun yi rauni, ku yi ta mana addu'a, mun san kuna kan gaskiya." Ni a san akwai wayanda na sani irin wannan addu'a kafin waƙiya, in mun haɗu da su sukan ce, "Ku yi mana addu'a, ku kun dage, amma mun kasa ci gaba, wahala ne, ba za mun kasa daurewa ba." Amma abin takaici shine daga baya sai aka samu wasu wanda in suka gaji, maimakon su ce su gaji, sai su nemi su kwashe kowa, su kowa ya tafi ya gaji tare da su, wai dole sai ka bi abin da suke so. Kai idan ba za ka iya ba, ba wanda ya sa ka dole, to ka bar wayanda za su yi su yi. Amma kaka yi ƙoƙarin ka sa kowa ya zama irin ka. In kai haka, to zunubi babba za ka ɗauka. Amma idan kai zama ka gaji, kai ka koma, ta yiwu in Allah, in ka ci sa'a, Allah ya bada, ya tabbatar da addini. Dan ba san wanda addini zai tabbata ba, yana iya ɗaukar Iran shekara 100 suna gwagwarmaya. Mu yanzu yaushe muka fara? Shekara 40 da wani abu. Shekara 100, mu ba mu san shekara nawa za a yi. Ta yiwu wasu mu ma da dama ba mu nan lokacin. Amma dai abin da ke da muhimmanci shine mu idan muka koma wajen Allah, mu ce ma Allah, mu zama muna da uzurin da za mu ba Allah. Idan Allah ya tambaye mu, me yasa kuka rayu a wata ƙasa da aka ce ma Najeriya, inda aka kangare ma dokokina, inda ake gaba da manzona sallallahu alaihi wa alihi, ana gaba da sunnonin shi, ana gaba da dokokina, an kangare mu, me kuka yi? Mu abin da yasa muke wannan, mu samu uzurin da zamu gabatar wa Allah, mu ce, ya Allah, da muka samu kanmu sai muka yi kaza, muka yi kaza, duk abin da kace mu yi, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi, mun yi ƙoƙari mun yi, muna cikin yi aka kashe mu, ko kuma muna cikin yi ka ɗauki ranmu. To muna fatan wannan ya zama uzurin mu a wajen Allah. Kai nasaran ka.
Shine ka koma ga Allah kana yardaje. Ba nasaranka shine ma addini ya tabbata ba, dan wasu mun gani a Iran din da addini ya tabbata sai suka zama munafukai, wa iyazu billah. Abin da yasa sai suka fara sa rai a abun duniya. Dan yanzu addini ya tabbata, iko ya zo hannunsu, dukiya na hannunsu, shikenan sai zama an fara wawuran abubuwa. Akwai wanda aka san lalle sun sha wahala, har prison, har mene, har azaba an musu, amma daga baya sai ba su kare lafiya ba, wa iyazu billah. Because sun koma daga baya kuma, tunda kun san ai jarabawa ana yi ne har sai mala'ikan mutuwa ya zo. Ba wai in ka ci wancan yana nufin za ka ci wannan ba. Kana ci gaba ne har sai ranar da aka ɗauki numfashinka a kan kana kan hanya, ka ji magana mai daɗi aka ce, "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Ko aka ce, "Tibtum fadkhuluha khalidin." To in ka ji irin wayannan maganganu masu daɗi daga wajen mala'iku da suka zo ɗaukan ranka, lokacin ne zaka ce alhamdulillah, ka numfasa. Amma matuƙar kana duniya na ana jarraba ka ne, baka san ko za ka ci ba. An ka ci wannan, baka san ko kana za ka ci mai zuwa ba. Da haka idan mutum ya ga ana tafiya abin ya ɗan gaji, to bai kamata ya yi wani, ya yi zago, ya yi ƙoƙari wai yanzu zai canza tafiya ne ya koma wani abu. Amma daga baya zan zo zan karkare da wannan. Amma yanzu dai na dai faɗi ne don mu ga irin darasin da tunda Imam ya rayu ne lokacin mu. Even though da yawan mu nan, da yawan ku ba ku ga Imam ba. Ya riga ya bar duniya nan tun 89 ya bar duniyan nan. Amma yanzu gashi har yanzu ana sa maganganun Imam, kuma Imam har a naɗe duniya, tun da lokaci ya ce ba za a taɓa mantawa da Imam ba. Don ya zo ya yi wani canjin ne da ba taɓa ganin irin shi ba a cikin bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya game duniya ko ina. To sannan zan dawo kan Sayyida Zahra, wanda domin ta ne ake wannan taro da bukukuwan nan da muke yi. Na cewa wato ita Sayyida Zahra, kila ma ba, wato ba na buƙatar duk wannan faɗa, don na san kila an faɗa, masu waƙe ma sun faɗa ko ina an san cewa ita ce shugaban mata, shugaba a cikin halitta gaba ɗaya na mata na talikai a duniya gaba ɗaya, ba na mutum ba da na aljanna, duk wani halittan Allah ma ita ce shugabansu, ita ce shugaban mata na aljanna, ita ce shugaban duk mata tun daga Annabi Adam har zuwa ga mutum na ƙarshe. Kai, banda manzon Allah sallallahu alaihi da Imam Ali, ba wanda ya kai ta daraja. Ba wanda, wato, daga manzon Allah sai Imam Ali sai ita a daraja. To amma duk da haka nan, kun san da a ce ita, menene za mu iya koya a cikin rayuwar Sayyida Zahra? Idan ana tunawa da Sayyida Zahra, idan ko haihuwanta ne ko ma me ake tunawa, wallahi sai hawaye sun zo maka. Don ta zo ne, an haife ta ne lokacin bayan da gab da, a wata riwaya an ce wasu shekaru kamar 3 ko 3 kafin a yi ma manzon Allah wahayi. Wasu kuma an ce bayan wahayi ne, ko ma menene, an dai haife ta na a daidai lokacin da ita da yarantanta da komai ta yi ne cikin gwagwarmaya. Ta sha wahala, ana cikin haka mahaifiyanta, wanda ita ce kashin bayan manzon Allah sallallahu alaihi, ta rasu. Ta shiga mawuyacin hali, ya zama ita ce ta zama kamar uwa ga babanta. Ita ce mai kwantar ma babanta hankali. Ita ce mai, idan manzon Allah ya fita, ko ma in ma yana waje din ana azabtar da manzon Allah, ita ce mai ba manzon Allah sallallahu alaihi haƙuri. Ta gaba ɗaya rayuwarta ita wahala ta sha, rayuwar ɗan kankani amma gaba ɗaya ita ta sha wahala. Sannan inda a ce ita Sayyida Zahra bayan tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi, da a ce ta bi abu, ta yi irin ta nuna ba ruwanta ne, ta koma gefe guda, ko ta ma yi shiru da bakinta, bata tsaya ta tsayin daka don tausayin da take ma al'umma na cewa kada a ɓace. Dalili, don manzon Allah sallallahu alaihi ya riga ya gaya musu, ya gaya musu duk abin da zai faru tun lokacin har zuwa ranar kiyama. Ya riga ya gaya musu, ya gaya musu ga bayan ba shi, Imam Ali ne zai ci gaba da nuna ma al'umma, zai ci gaba da Koyar da al'umma addini. Sannan kuma bayan shi 'ya'yanta da Imam Ali su 11, na ƙarshen su shine Imam Mahdi. Amma duk manzon Allah ya gaya mata duk bala'in da zai same su, yadda kowannen su ɗaya bayan ɗaya kashe su za a yi, kuma yadda al'umma ba za su bi wannan wasiya ɗin ba. Don haka wannan tausayin ya sa duk da cewa ga baƙin ciki, ku yi tunani, ni nakan faɗi wannan a koyaushe mun zo lokacin Sayyida Zahra, nakan ce mu mun rayu tare da Imam Khomeini, don haka mun san barin Imam duniya. Kuma nakan ba mutane labari cewa ni gaskiya a duniyan nan ba wanda nake so kamar mahaifiyata. Kuma mahaifiyata ta rasu, amma ni ban ji irin raɗaɗi da baƙin cikin da na ji a lokacin da ta rasu kamar yadda na ji rasuwan Imam ba. Na yi burin ma ba zan ci gaba da rayuwa ba bayan Imam. Bala'i babba ya same mu lokacin da Imam ya bar duniyan nan. To ka kwatanta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Lokacin da manzon Allah, ka kwatanta kana duniya a lokaci, ya za ka ji idan manzon Allah aka ce kana duniya, aka ce yau manzon Allah ba shi a duniyan nan, me kake son ka yi da duniya? Ka kwatanta. Akalla ni da akalla tunda na ji haka, na ji abin da na ji lokacin da Imam ya rasu, to na san ninkin ba ninkin wannan ne zan ji da ce ina raye lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana duniyan nan. Kuma kowanne ku ya kwatanta da ya yi tunani, ya zai ji a ce yau ba manzon Allah, shine manzo na ƙarshe. To ya za ka ji in kai ne Sayyida Zahra? Sannan ba wai kawai wannan ba, a'a, bayan ana ƙoƙarin shirya jana'izar manzon Allah sallallahu alaihi, suka ji ana ihu a gari, suka ce me ke faruwa? Aka ce an naɗa khalifa. Ga fa wanda manzon Allah ya ce bayan ba shi shine, sai aka ce an ga abin da ya faru. Ya in kai ne ya za ka ji? An damu da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi. In kai ne Sayyida Zahra, in ke ce Sayyida Zahra, ya za ki ji? To ku ga irin baƙin ciki akan baƙin ciki da ya samu Sayyida Zahra. To a cikin irin wannan ne aka ji mata rauni. Kuma ko da aka ji mata rauni, wannan bai sa ta yi shiru ta kwanta tana jinya ba. Yes, tana jinya. Just imagine, an karya mata haƙarƙarinta, tana da ciki kuma, har cikin ya zube. Amma duk da haka ne, sai da ta je gida, ba ma za ta iya tafiya ba. An hau da ita ne kan alfadari. Ta je ta kwankwasa ƙofa gidan nan, ta ce in sun fito ta yi musu wa'azi. Ta ce ba ku ji wasiyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi? Ba ku ji ya ce bayan ba shi Imam Ali shine zai shugabanci al'umma ba? Sai su ce mun ji, amma sai su ce to me yasa muka yi shiru? Sai su ce to ba yadda muka iya, wa'annan sun fi ƙarfin mu ne. Sai kuma ta je wannan gidan cikin dare fa, haka take bi tana ma mutane wa'azi. Ga bala'in baƙin cikin rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ga bala'in a saba ma manzon Allah da aka yi, ga bala'in sanin abin da zai biyo bayan wannan, dan an riga an gaya musu ba za a bi ba, in kuma ba a bi ba wannan shi zai yi sanadiyan kowannen su za a kashe su ne. Ita ma ga bala'in da ya same ta, sannan kowanne za a kashe su ne. Sannan kuma ga tausayin da take na al'umma don kada su ɓace. Ita abin da ya dame ta kenan. Wasu sun ɗauka wai tana son shugabanci ne don mijinta. Sai wanda bai san nauyin shugabanci ba shine zai ce yana son shugabanci. Ita abin da ya dame ta bala'in da al'umma za su shiga. Dan manzon Allah ya gaya musu yadda za a yi, za a bautar da al'umma. Yanzu me ke faruwa da al'umma musulmi? Ga kaskanci, ga zalunci. Yanzu ba gashi mu ma muna ɗanɗana a nan ba? To me ke faruwa da al'umma? Da a ce an bi Allah, an bi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, da irin wannan sai dai wani irin matsala daban ba wannan ba. To amma haka nan ta tashi tana zuwa tana ma mutane wa'azi cikin mawuyacin hali, tana fama da jikinta, amma wannan bai sa ta kwanta ba. Kuma da a ce ta yi shiru ne bata ce komai ba, to da ba macen da za a fi girmamawa a cikin wannan al'umma fiye da ita, da ba wanda za a ruwaito hadisai daga wajen ta fiye da ita, da ta bi musu yadda suke so ne. Amma wannan dagewa da ta yi akan hanyar Allah shi ya ja mata wannan bala'i. Ya zama cewa tsakaninta da manzo Allah, a wata riwaya ana cewa shekara 3 ne kawai da, ai, sorry, wata 3 da kwana 5 ne A wata riwaya ana cewa a'a, ai ma bai kai haka nan ba. Manzon Allah ya bar duniya ne a abin nan, bayan wannan da 'yan kwanaki ne ita ma ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma amma har ta bi manzon Allah din, ta ci gaba da gwagwarmaya ne, wanda ni yanzu ba zan iya kawo akwai ɗaya bayan ɗaya da zuwanta masallaci da bayani da jawabin da ta yi da sauransu, da gida-gida da ta je tana ƙoƙarin ma mutane wa'azi da sauransu dai haka nan. Ba zan iya kawo komai a nan ba dan lokaci ya ƙure. Abin da kawai nake son mu koya yanzu shine wani darasi ne Sayyida Zahra ta koya mana. Ta koya mana ne ana dagewa ne akan gaskiya, ko da duk duniya za su ƙi ka. Ko da duk duniya za su ƙi ka, ko da za a maka wulaƙanci, ko da za a kashe ka, me ake yi? Ana dagewa ne akan gaskiya. Kuma wannan shine nasara. Wannan shine nasara, dagewa akan gaskiya, istiqama akan gaskiya. Ka dage, ka ƙi sallamawa. Yanzu ƴan uwa, yanzu wannan jarabawan da ya same mu, ƴan uwa sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Sun yi nasara ko ba su yi ba? Sun yi nasara. Me yasa suka yi nasara? Dan suna da bindigogi? A'a. Dan suna da, sun fafata da azzalumai kuma sun karkashe da dama da suke, sun ma kore su daga ƙasan. Ba haka nan ba ne. A'a, sun yi nasara dan wannan, dan waɗanda suka dage akan gaskiya. Of course ba kowa ya dage, amma dan waɗannan da suka dage akan gaskiya, suka fuskanci bindigogi, suka fuskanci bama-bamai, suka fuskanci RPG, suka fuskanci komai, aka kashe da dama daga cikinsu, aka raunata da dama, wasu ma suna gidan kurkuku yanzu. Domin haka wasu suna nan suna fama da raunukan da aka ji musu a jikinsu. Wasu an kashe musu 'ya'yansu, wasu an kashe musu mazajensu, wasu an kashe musu matayensu, wasu an kashe musu masoyansu, 'yan uwansu da sauransu. Amma suka dage. Za ka ji mutum an kashe mishi 'ya'yan shi, amma ya ce muna nan akan ba za mu taɓa barin tafarkin gaskiya ba. Wannan shine nasara ɗin. Nasara ɗin shine ka dage akan gaskiya har Allah ya kai. Me yasa baka yi gwagwarmayan ganin addini ya tabbata ba? Abin takaici shine wasu an ce har yanzu za a samu cikin wasu 'yan uwa wai mutum yana gani wai ba sai addini ya tabbata ba. Ikon Allah. To me yasa aka aiko annabawa? Me yasa aka aiko annabawa in dama ya kamata? Me yasa Allah ya aiko Annabi Musa misali? Idan ba a son addini ya tabbata, ba sai a ce a gaya ma, a tura ma Fir'auna sako ba, a ce ya Fir'auna, sai Musa ya ce Fir'auna. To ai ba buƙatar Musa ya zo, sai Fir'auna Allah ya mishi wahayi ya ce ka bi Allah, ka sa mutane su bi Allah, sarki, ranka ya daɗe. Ko me yasa ya zama cewa a'a, an aiko annabi ne wanda shi yana ganin wulakantacce ne ma, ba shi ba bakin komai ba ne, aka ce kuma ya bi shi? Ka gani, wato duk annabawa da suka zo sun zo ne don su tabbatar da mene? Adalci. Haka Allah ta'ala ya ce, don su tabbatar da adalci. Kuma ba a tabbatar da adalci sai a ƙarƙashin addinin Allah ne adalci. Don haka Allah ta'ala ya kawo, ya zo da su ne don su tabbatar da addini. Amma wani ya ci nasara, wani bai ci nasara ba. Wato nasarar tabbatan addini din, wani ya samu addinin ya tabbata. To kuma annabawa nawa ne suka samu ma addini ya tabbata? Annabawa nawa ne? Annabi Musa addini ya tabbata a ƙarƙashin shi, bai yiwu ba. Sannan kuma Annabi Isa ma an nemi ma a kashe shi, Allah ya ƙwace shi. Ya zama ba su iya kashe shi ba, Allah ya ɗauke shi. Su suka samu wani suka kashe, Allah ya sanya musu kamannin Annabi Isa tare da suka ɗauka cewa shi ne. Amma kun gani har ma sun bi shi, har ma ya nemi da shi da sahabin shi sun ɓuya ne a wani waje, aka je sannan aka Allah ta'ala ya ɗauke shi. Kun ga bai iya tabbatar da addini ba a doron ƙasa, amma ya yi aikin shi ko bai yi ba? Ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Mabiyan shi na gaskiya sun ci nasara ko ba su ci nasara ba? Sun ci nasara. Abin da ya hau kanmu kenan. Abin da ya hau kanmu shine kai ka tashi ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Shikenan, ka kuma dage, ka san in ka bi Allah jarabawa zai zo maka. To abin da Sayyida Zahra ta yi kenan, ta dage ne akan tafarkin Allah duk wahalhalun da ya same ta don dagewanta ne. Inda ba don ta dage ba ne, inda ta yi shiru ne ma bata ce komai ba, ko kuma da ta yarda ta sallama ta ce to shikenan, ba sai an bi wasiyar manzon Allah ba, da ba macen da za a fi girmama a wannan addinin fiye da ita. Amma yanzu zaka ga hadisanta ma ba shi a littattafan da mutane suka fi sani. Sun an ma ɗauka ma ba ta da hadisai ɗin.
In an tashi faɗin wani abu game da ita, sai a faɗi abin da ba ma gaskiya ba ne game da ita, wanda ba ma zai sa ka gane ita ce wace ce ba. Sannan kuma daga ƙarshe, maganan da zan kawo na ƙarshe shine cewa shi Allah Ta'ala, in ka ji Allah Ta'ala ya ma mutum daraja, kun ji mun ce ita ce shugaban mata na talikai gaba ɗaya. In an ce talikai, ba mutum kawai ba, da aljan da duk wani halitta da wanda muka sani, dan akwai halittun Allah da dama da ba mu ma san su ba, Allah ne ya san su. Ita ce shugabansu, kuma ita ce ta yadda muka ce bayan manzo Allah da Imam Ali, ita ce kuma mabiyinsu a daraja duk halitta. To amma in ka ji Allah Ta'ala ya ce mutum yana da ɗaukaka, to akwai dalili ne. Ko jiya da malam na mana jawabi ya mana wannan magana cewa ba haka kawai ake ba da lambar girma ba, dole sai an jarabci mutum. Manzo Allah ya fi kowa shan wahala, sallallahu alaihi wa alihi, a cikin dukkan annabawa. Duk wani annabi ka ɗauka, to manzo Allah ya fi su shan wahala. Don shi wahalan shi ba kawai ya sha wahalan lokacin da yake duniya ba ne, a'a, an ba shi labarin duk abin da bala'in da zai same shi bayan ma ba shi, duk an ba shi labari. Ai ka ga in ba ka nan wani abu na faruwa, bai zama jarabawa gare ka ba, ko baka ma san yana faruwa ba. To shi ko manzo Allah komai an gaya mishi, an gaya mishi me za a ma yar shi, an gaya mishi me za a ma ƴaƴan shi, an gaya mishi duk da wayanda za a kona da rai da wayanda za a yi musu, duk an gaya mishi. Har ma ya kasance yana kuka, yana kukan abubuwan da ya san cewa za su faru ga iyalan gidan shi bayan ba shi. Ya zama jarabawa gare shi ko bai zama ba? Ko a tarihi kun taba jin wani annabi da bayan ba shi aka diran ma iyalan gidan shi, aka yi ta bin su suna kuya, ana kashe su, ana kona su da rai, ana fille musu wuya, ana kakkashe su? Ko ai ba wani annabi da muka ji labarin an ma wani, amma manzo Allah ya mishi. Ya cancanci shugaban talikai gaba ɗaya ko bai cancanta ba? Kun gani? To ita ma Sayyida Maryam, uwar Annabi Isa, ko da kuka ji an ce tana cikin shugabannin mata, tana da daraja, to ita ma wahala ta sha, ba haka kawai ne ba. Ta sha wahala tana yarinya, tana kafin a haife ta babanta ya rasu. Sannan kuma tana karama aka ajiye ta, aka ba da ita a masallaci, don alkawarin da uwan ta yi, in an haife ta za a ba da ita ne, a nan za ta rika ibada. To a nan ta zauna, kuma a nan wajen da malamai da wasu suka yi ta azabtar da ita tana yarinya. Ana cikin haka mamanta ma ta rasu. Ita ma ta sha wahala. Ta kuma da ta haifi Annabi Isa ma aka yi ta yawo ana ce mata, wai ya zubillah, ba su yarda cewa Allah ya sa ta samu ciki ne ba tare da namiji ba. Suka yi ta mata izgili da maganganun banza. Inda mace tana da mutunci, za ta san menene ma'ana a taɓi mutuncinka. In kana da mutunci, babban abin da ya fi shine a taɓi mutuncinka. A ce kai kayi wani abin da bai dace ba, kayi aikin da bai dace ba. Abin da suka yi ta zargin ita Sayyida, banda wahalhalun da ta sha, Sayyida Maryam. Abin da ya sa na kawo wannan, mutum baya samun daraja sai an jarabce shi. Kuma jarabawan za ka ga lalle a lahira zai sa ma mutane, in Allah ya ce wani dan wani ya rabauta, to mutane ma, sauran mutane za su ce, "A gaskiya wannan ya sha wahala a duniya, mu lokacin muna sharholiya, shi ko ya sha wahala." Za su ga lalle ba wai kawai an ba shi favor ne ba kawai, a'a, ya cancanci haka ne, Allah ya mishi wannan rahama. Don haka daga ƙarshe, dama na ce daga ƙarshe ni nasiha da zan mana shine mu sani wannan kiran da malam ya kira mu, kira ne na tabbatan addini. Kada mutum ya ruɗi kanshi. Mu da muka amsa tun farko, malam bai ɓoye mana ba, an ce da wahala, an ce akwai bala'i, kuma mun gani, kuma an gaya mana bala'o'in nan su ne suke nuna akan hanya muke. Idan ba bala'o'in, yana nufin ba akan hanya muke ba. Don haka dagewa za mu yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya dage, yadda annabawa kafin shi suka dage, suka daure ma wahala, yadda bayin Allah na gargaru, kamar yadda na gaya muku, Sayyida Maryam, Sayyida da sauransu, duk wahalan da suka sha, Sayyida Zahra da sauransu, irin wahalan da suka sha, Imam Hussein. Wannan ita ce hanya. Duk wanda ke kiran ka ga wata hanya, wai ga wata hanya na yin addini tukus tukus, to wallahi shaidan ne, ka guje shi. Ba wata hanya da za ka yi addini wai tukus tukus. In dai ka ce za ka yi, kana balantana mu da muka shiga wani halin da an kangare ma dokokin Allah, an kangare ma tsarin Allah, to wahala za a sha sosai kafin addini ya tabbata. Idan mutum ya ga ba zai iya shan wahalan ba, to ko Yake ba alheri na gare shi ba ya ce ba zai iya sha ba, dan in mutuwa ta zo ba shi da uzuri. To amma ya fi mishi sauƙi in ba zai iya ba, yana jin tsoro. Ku dukan mu nan ma ba wanda baya jin tsoro, amma ba ana jarabta mu da tsoro ba ne, ba jarabawa ba ne. Allah ya ce zai jarabce mu da tsoro. Ba yana nufin wai in kaga mutum ya fuskanci bindiga ko ya fuskanci baya tsoro a zuciyar shi, ko kuma a baya jin komai, ko kuma aka azabta shi a jikin shi baya jin komai. Yana ji mana. Amma menene? Ya san na lahira azaban Allah ya fi wannan. Ya sadaukar ne, shi yasa ya fuskanci wannan. To in kaga kai ba za ka iya ba, in kuma kai ƙoƙari, Allah zai taimake ka. Zai zo ma lokacin da ba ma ka jin tsoro ɗin. Dalili dan Allah ya taimake ka. Ka din ka dage, me Allah ke yi sai ya taimaka maka. Ka din kai tako ɗaya sai ya zo maka a guje. Wato Allah mai taimako ne. Kawai abin da yake son ka yi, ka sallama, ya ga cewa ka sallama, ka nuna cewa shi ne kawai kake so, shi ne ka sallama ma. Kuma a shirye kake da ka fuskanci komai domin shi, to kuma zai taimake ka. Zai zama wasu ma sai su ji tausayin ka, kai baka ma ji tausayin kanka ba. Kai baka ga kai ma abin tausayi ne, wani ma sai ya ji tausayin ka, ya ɗauka kana cikin, kai ko baka ji ma tausayin kanka ba. Taimakon Allah ne, amma sai ka hoɓɓasa, sai Allah ya taimake ka. So abin da nasihan da zai mana shine kiran nan yadda malam ya kira mutum farko yana nan a yadda yake. Dama kira ne na musulunci, kira ne na addini, kuma ana kiran kowa ne, ba kira ne mazhabiya ba. Don wasu suna neman su mai da kiran ya zama mazhabiya. Kamar ana kira ne kamar mutane su zo su shiga mazhaba. Ba shi ne kira ɗin ba. Kiran shi ne a zo a yi addini yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. Kuma kowa, duk wanda in mutum kowane mazhaba kake yi, ana maka, ana marhaban da kai. Ka zo ka yi abin da zai cece ka a lahira, ka zo ka yi gwagwarmaya, ka bi addini, ka bi Alkur'ani, ka bi duk saƙon da ya zo daga wajen Allah, daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi, ko da daga kowane mazhaba ya fito. In dai ka tabbatar saƙon manzon Allah ne, daga wajen manzon Allah ne, ba wai kirkirowa aka yi ba, to za ka bi ne, ba ruwanka da ya fito daga wancan mazhaba ko wancan mazhaba. Kuma inda mutane sun gane ma ma'anan bin mazhaban Ahlul Bait ne, da za su gane su Ahlul Bait 'yan gwagwarmaya ne. So ba yadda za a yi ka ce wai kai kana bin mazhaban Ahlul Bait, amma wai kai baka son ka zubar, baka son jinin ka ya zube a tafarkin Allah. To su Ahlul Bait ka kai su ne? Ka san ma duk gaba ɗaya karkashe su. Akwai lokacin da aka sa 'ya'yan gidan manzon Allah aka ranar sallah ne ma, wani sallah, su 'ya'yan Abbasi, su wasu azzalumai da aka taɓa yi, suka sa su a wani babban ɗaki. Wani sarkin lokacin ya ce ma wani, "Ka saida min lahiranka." A taƙaice ne, ba dogon bayani nake son yi ba. Ya ce mishi ya saida mishi lahira, ya ce, "To ka shiga duk wanda ka gani ka fille mishi wani." Ya ko shiga, ya ga duk jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi. Har shi wani tsoho ya ce, "Ka san ko mu ne wane ne?" Ya ce, "Eh, na sani, ku jikokin manzon Allah ne." Ya ce, "Shi ne kuma kake son ka kashe mu?" Sai ya ce, "To ai na riga na sai da lahira na ga wannan sarki." Sai ya fara fillen kai, duk ya fille musu wuya. Sannan akwai ran da aka taɓa kulle su ma a wani ɗaki, aka cinna wuta gaba ɗaya aka kashe su. Kuma duk ɗayan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Don haka kun gani hanyar su kenan. In dai kana bin su, hanyar su kenan. So wanda yake kiran ka wai kai kana wani bin mazhabin Ahlul Bait, amma ba gwagwarmaya za, wallahi shaitan ne, kuma ka guje shi. Kuma in baka guje shi ba za ka gane, amma za ka gane lokacin da zai maka, ya riga ya kure, ka riga ka koma lahira, kuma ka yi hasarar rayuwanka. Don rayuwa na lahira ita ce rayuwa, yadda Allah ta'ala ce, rayuwar lahira ita ce rayuwa da a ce sun sani. Ko lokacin kuma ba zai yiwu ka dawo ka gyara ba, ka riga ka yi ɓarnar lokacin ka. Don haka abin da nake kiran mu gare shi shine cewa mu gane cewa wannan gwagwarmaya mu fa ba a ɓoye mana ba, dama an ce da wahala, an ce kuma akwai azabtarwa, akwai kurkuku, akwai kisa, akwai la'anta ma mutum, na ƙasa mutum, duk akwai, an gaya mana. Idan ma baka ga wa'annan abubuwa ba, akwai tsangwama, akwai maganganu da za a gaya maka wanda wani magana ma sai ka gwammace ma a yayyanka ka da abun nan. Duk akwai shi a wannan hanya ɗin. Idan baka shirya ba, baka shirya yin wannan ba, to ka koma, ba a bukatan ka fito ka yi ƙoƙari wai ka sa kowa ma ya koma irin naka ra'ayi. Kamar yadda kai da kake a shirye kake da ka ba da ranka, ba za ka iya sa kowa ya ba da ranshi.
Amma wanda bai shirya kada ya yi ƙoƙari yana ƙoƙarin batar da mutane, yana ce musu yanzu wai ba gwagwarmaya ya kamata a yi ba. Don na ji labarin akwai wasu ma da suka ɗaukar ma kansu yanzu. Tunda sun ga cewa tunda muka fito malam ba yana fitowa ne a sarari haka ya magana ba, sun manta ma cewa ai akwai matsaloli. Allah ne ya taimake mu, Allah ne kawai ke taimakon mu. Wayannan su matsalolin da ke jikinmu Allah ne kaɗai ya sani, kuma anyway likitoci sun sani, kuma wanda ya san kan abin in ya gani zai gane matsalolin. To amma abin da suka so Allah bai ba su iko ba ne. Don matsalolin da ke ma jikin malam shi kaɗai, abin da ni kullum ina tunanin any moment ana iya cewa wani abu ya samu malam. Amma Allah dai ya riƙe yanzu, ba mu san me zai faru ba. Kuma any moment, kada in ma kun ji wani abu ya faru ku ce ai lafiyan shi kalau, ba wani lafiya kalau ba ne. Kawai dai taimakon Allah ne, kuma Allah ne ya san halin da muke ciki. A na ji labarin wasu suna zuwa suna ƙoƙari sai su keɓe mutane suna cewa wai ai wai malam, wai ai malam ya riga ya daina gwagwarmaya, wai ba ma sake mu ba, wai sai da ya yarda ya sa hannu a takarda ya ce shi yanzu ya sallama ma azzalumai. Lalle kuna da aiki. Ai ko bari gaya muku, ba ran da malam zai taɓa sallama musu. Ba ran da zai taɓa, wanda ya ga shi yana son ya sallama shi ya je ya sallama. Amma malam ba zai taɓa sallama musu ba. Sallama musu a wannan lokacin sai mu ce masu Ahmad menene? Mun haife su ne a cikin gwagwarmaya. Mu muka koya musu wannan abin da su, mu muka koya musu su dage a tafarkin Allah. Sai mu ce musu, in muka haɗu da su sai mu ce musu mene? Mu mun sallama ma azzalumai? Ba za mu taɓa sallama musu ba. Duk wanda ya ga shi ya gaji, duk wanda ya ga shi yana son ya sallama musu ne, to ya je ya sallama musu. Amma mu ba za mu taɓa sallama musu ba. A'a, mu sallama musu. Ni shekaru na, kun san shekaru na, shekaru na yanzu 61 ne. Kuma tun ina 'yar shekara 10, ban kai 18 ba na fara wannan gwagwarmaya. Duk daɗin duniya ni ban ji ba, wahala na sha kawai. Malam ma haka ne, yana shekara 20 da wani abu aka fito da harkar nan a sarari. Tun yana shekara 10 shi ma ya fara gwagwarmaya. Sai yanzu sai mu sallama ma azzalumai? Mu ci menene a duniya? Allah shi kyauta. Mu gaya ma yaran da muka yi musu tarbiyya, ba ma yaran da muka haifa, har da yaran nan dukansu suna ce mu umma, 'yan Abul Fadli ɗin nan da aka kashe, duk suna ce mu umma. Wasu ma tare muke fita in za mu je. Sai in koma in gansu da wani fuska, in ce musu ni na sallama ma azzalumai? To azzalumai su sani, inda gaske ne abin nan yarjejeniya aka yi, to kun take yarjejeniya. Balantana ba wani yarjejeniya da aka yi da wani. Ba yarjejeniya da aka yi da wani. Bila asali ma sun so sun nemi haka nan, sun nemi a yi yarjejeniya da su. Malam ya ce musu mun san muna prison lokacin. Malam ya ce musu mun san muna fama da rashin lafiya. Mun san kuma rashin lafiya koyaushe Allah zai iya ɗaukar ranmu, amma gara mu mutu a cikin kurkuku da mu sallama muku. Sun ce za su bar mu mu fita, amma beli za su bayar. Malam ya ce sam ba zai taɓa ɗaukar wulakanci ba. In ma ba, idan mutum yana so ya je ya tambayi mai riƙon kurkuku a lokacin, a gaban shi aka yi haka. Wani ana ce mishi Ahmad wane ne Usman, suna ce mishi Fata Zalla. A je a tambaye shi, a gaban shi aka yi wannan. Don haka wanda ke ruɗan ku shi ya je ya sallama, amma mu ba za mu taɓa sallama musu ba. Kuma malam ba zai taɓa sallama musu ba. Salamu alaikum wa rahmatullah.
فكرة سليمة.